Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara Tech and Crypto. Yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku yadda ake editing na saƙo a WhatsApp. Abin da ake nufi da editing shine gyara saƙo idan ka tura shi, amma sai idan saƙon bai wuce minti 15 ba. So wannan bidiyon yawancin mutane ba su san ana yi ba, wasu kuma sun san ana yi. To idan ka san baka iya ba, ina so kalli bidiyon na har ƙarshe domin ka ga yadda ake yi. Idan baka yi subscribe na channel ɗin ba, ka yi subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, ka yi sharing, ka yi liking na bidiyon nan domin wasu masu amfana. Zan shiga cikin WhatsApp na gwada muku yadda ake gyara saƙo idan an tura. Bari in tura lamba ta. Misali, assalam. Na tura wannan saƙon. So idan kana so ka editing daga sama, bayan ka tura mutum saƙo, ka danne kan saƙon, sai ka taɓa ɗigo uku hannun dama sama, ga edit nan na uku. To za a baka dama ka yi gyara wannan saƙon. Misali, ina iya gyara in sa alaikum, assalamu alaikum. Kun gani na gyara saƙon, amma daga gefe gashi an rubuta edited, ma'ana gyara saƙon akai. To wannan abu ne mai muhimmanci sosai, musamman idan mun rubuta kuskure a saƙo. Muna so saƙon nan mu gyara, madadin mi star ɗin nan da ake yi, to sai ka yi editing ɗin shi ka gyara shi. To wannan abu ne wanda ya kamata a ce kowa ya iya, duk wanda yake yin chatting a WhatsApp. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon, sannan ku kasance da wannan channel ɗin domin samun ƙarin wasu bidiyoyi masu amfani da ma'ana irin waɗannan. Sai an jima.